Yayin da suka ƙaryata Annabi Hudu alaihi salam da abin da ya zo musu da shi, wannan ƙaryatawa da suka yi wa Annabi Hud shine kamar sun ƙaryata dukkanin manzannin Allah ne. Allah ce iz qala lahum, sun ƙaryata din lokacin da ya ce iz qala lahum akhuhum, lokacin da ɗan uwansu, wato ɗan uwansu a ƙabila, domin ƙabilar su ɗaya, to ɗan uwansu Hudu shine Annabi Hudu, ya ce da su: ala tattaqun, yanzu ba za ku yi tsoron Ubangiji ba? Ala tattaqun, yanzu ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Inni lakum rasulun amin, hakika ni manzo ne gare ku amintacce, manzo ne, jakadan Allah ne kuma amintacce zuwa gare ku. Fattaqullaha wa ati'un. Saƙon guda biyu ne, shine ku ji tsoron Allah, mana ku kiyaye dokokin Allah yanda kada ku bauta wani sai shi. Wa ati'un, sannan kuma ku bi umarni na cikin abin da zan umarce ku ko zan hane ku, domin ni ina aiki ne da wahayin da Allah ya yi. Ku bi Allah, ku yi wa Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku bi abin da Allah yake so a yi, kuma ku yi biyayya da manzon da Allah ya aiko. Dukkanin al'umma wannan shi ne saƙon guda biyu. Hatta mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shi ne mu bi Allah, mu kaɗaita shi da ibada, mu kiyaye dokokinsa, muna kuma karɓar umarni da hani daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai suka ce, sai ce: wa ma as'alukum alaihi min ajr, kuma ni ba na tambayar ku wani lada akan wannan manzanci da Allah ya turo ni, ko kuma akan wannan gargaɗi ko wa'azi ko shiryatarwa da nake muku. In ajriya, a'a, face ladana na isar da saƙo bai tabbata ba illa ala rabbil alamin, shi ga ubangijin talikai. Ubangijin talikai shi ne zai bani lada. To da ya musu wannan jan hankali na su kaɗaita Allah, su biyayya ga Allah, su tsoraci azabar Allah, su bi shi cikin saƙon da Allah ya aiko shi zuwa gare su, sai kuma ya hana su wasu miyagun halaye da miyagun ɗabi'u wanda suke yi a wannan lokaci. Yanzu za mu ji halaye. Abu na farko, ya ce: atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun, yanzu kwa dinga gina wato dogayen dogayen benaye, bi kulli ri'in, a dukkanin wani tudu, dukkanin wani tudu da kuka samu, wani ƙaton wuri da kuka samu, sai ku dinga yin manya-manyan benaye masu tsayi, ta'bathuna, kawai don ku dinga sharholiya, kuna yin wasanni. Wannan haka suke yi ɗabi'a su, suna yin dogayen gine-gine kawai saboda sai a cikin wasanni, a yi ta yin wasanni, ana yin sharholiya, ana yin abin da ake na wasanni. Yace yanzu kwa dinga yin wannan? Ya gargaɗe su da wannan domin ina ganin wannan ba zai amfani su da komai ba. Abu ne wanda suke yin sa da zai ɓata musu lokaci, da zai kuma za su kuma a za su zai ɓata musu lokaci, kuma su kashe dukiyoyinsu akan aikin banza, akan abin sun ɓata lokacinsu, sun ɓata dukiyoyi akan abin da ba zai amfane su a duniya ba, ba zai amfane su a lahira ba. To kuwa dinga yin irin wannan, ku dinga yin manya-manyan benaye kawai don dai wasa, ba da manufa mai kyau ba. Sannan wa tattakhiduna masani'a, kuma kuna riƙon wato manya-manyan gine-gine, la'allakum takhluduna, kamar ku za ku dawwama. Ma'ana kuna yin gini na gani na faɗa wanda kan cewa kamar za ku dawwama, ma'ana kamar suna ƙare rayuwarsu akan gine-gine kawai, kamar su za su dawwama. To wannan shine laifi na nawa kenan a wa'azi na biyu kenan. Abu na wa'azi na uku: wa idza batashtum, idan kuma kuka kama, in kuka yi kamu, ma'ana kuka kama abokin gaba ko kuka kama mai laifi, batashtum jabbarin, sai ku yi kamu irin na manya-manyan azzalumai, ma'ana irin na jabberin, manya-manyan masu girman kai, mai sarakuna azzalumai. In kuka yi kamu irin wannan kamun kuke yi. Ma'ana a nan shine in sun kama mutum.
Sun kama abokin gaba shine suna azabtar da shi kamar ba ɗan adam suke azabtarwa ba. Ma'ana babu jin kai, babu rahama. Babu jin kai, babu rahama. In sun kama abokin gaba suna wato azabtar da shi, muguwar azaba suke masa. Daga ciki wanda za ka cewa har yanzu akwai masu irin waɗannan miyagun halaye a cikin al'umma. Kaga an kama mutum, in an kama wani mutum suna azabtar da shi kamar ba ɗan adam suke azabtarwa ba. Yanda zuciyarsu ko tausayi a sanda suke azabtar da shi ɗin ba sa ji. Ya ce, kwa dinga yin irin wannan? Ya ce bai kamata ba. Wayannan su ne siffofi guda uku wanda ya bayan bauta wani Allah da suke yi, shi isa kuma suna irin wannan. Shine suna yin wato dogayen gidaje don wasanni kawai. Sannan kuma suna yin manya-manyan gine-gine, manya-manya, waɗanda galibi in ka gani kamar mutum ba zai mutu ba. Ma'ana suna ƙare rayuwarsu wajen yin gine-gine. To sannan kuma abu na gaba shine yadda suke in sun samu abokin gaba ko sun kama wani mai laifi ko sun menene, maimakon ma in ma za su yi masa hukunci na daidai, a'a, za su masa mummunar azaba. Allah ce shi jabbari, irin waɗanda jabberai wato azzaliman masu mulki suke yi. Sai suna yin wannan. Sai ya hana su kan cewa wannan bai kamata ba. Kaga wannan ya saba wa zamantakewa irin wanda Allah yake so. Sai ce fattaqullah, ku kiyaye dokokin Ubangiji, wa ati'un, ku yi biyayya a cikin abin da nake umarta ku da shi. Wannan shine wa'azin da ya musu. To wani jawabi za su yi masa? To sai suke fara mai jawabi akan wannan, sun karɓa ko ba su karɓa ba. Ko sai fattaqullaha wa ati'un, ko sai me kuma? Ashe magana sa ta kare ba. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku bi ni. Sai kuma da yake su ji tsoron Ubangiji, sai ya tunatar da su irin baiwa da Allah ya yi musu, domin su duba wannan baiwar da Allah ya yi musu su bi Allah. Domin dama daga cikin hanyar da ake wa ɗan adam nasiha shine in za a masa nasiha a tunatar da shi da abin da Allah ya yi masa na rufin asiri, a tunatar da shi da irin baiwa da Allah ya yi masa da ni'imomi. Za ka ji Allah ya ce, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ya ku bani Isra'ila, ku tuna ni'imar da ne muku mana, in ji Ubangiji, wanda ne muku. Wa aufu bi ahdi. Ku tuna wannan ni'ima, ku cika alƙawarin da na ɗauka gare ku. Ufi bi ahdikum, ni ma zan cika alƙawarin da na ɗauka zan yi muku. Tunatarwa kenan. To Annabi Nuhu alaihi salam sai zai tunatar da su wata ni'imomi da Allah ya yi wa Adawa. Ni'ima ta farko, wattaqullaha, wattaqul ladhi. Ku ji tsoron Ubangiji wannan da amaddakum bima ta'malun, wanda ya ƙare ku, ya ƙare ku da abin da yake kun sani. Ku kun san irin ƙarin da ya, inda ya ƙare ku. Daga cikin ƙarin da ya musu, aka faɗi wasu, wasu kuma an faɗa a wasu ayoyin. Shine Allah ya ba su ƙarfi. Adawa suna da ƙarfi, Allah ya ba su ƙarfi. Wannan ƙarfin ne ya sa ba sa tsoron wasu irin dabbobi da sauransu. Da haka ya kama kai yanzu kana zuwa daji ka ga giwa, ai guduwa za ka yi. Ko ka ga zaki sai ka gudu. Amma shi ko ada ai ba inda zai je. Tsaya zai kawai ya fifike su kawai. Allah ya ba su ƙarfi. Shi da a cikin suratul Hud ne yake cewa wa zadakum fil khalqi basta. Ya ƙare ku wajen halitta. Halittar su ce ta fi ta mutanen Annabi Nuhu. Yace ku tuna mutanen Annabi Nuhu. Ko da Adawa suka zo sai Allah ya ba su ƙarfi fiye da mutanen Annabi Nuhu. Ga tsayi, ga girma, kuma ga kuma ƙarfin. Allah ya ba wa Adawa. Shi ne wanda Allah yake cewa, wal fajr wa layalin ashr wa shaf'i wal watr wal layli idha yasr. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad. Yaya Allah ya wa Adawa? Irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha. Allah bai halicci irin su ba. Lam yukhlaq mithluha. Su ne Adawa kenan. Akwai ƙarfi. A cikin suratul Da yake ba su gane ba, Allah da ya tashi halakar da su, sai ya halakar da su da iska. Iska da take yawo a duniya. Wa ma ya'lamu rabbuka junuda, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Bai san kan cewa a cikin abin da suke kai kawo akwai da fi su ƙarfi, iska ma ta fi su ƙarfi. Sai aka sa iska, aka to ga iska nan ta yi maganin su, ta yi kace-kace da su. To sai ce amaddakum, Allah ya ƙare ku, ya ƙarfafe ku da abin da kuka sani. Kun san Allah ya ba ku ƙarfi. Sai ya faɗi daga cikin abin da Allah ya ƙare su ya ba su na alherai da ni'imomi. Sai ce amaddakum bi an'am. Allah ya ƙare ku da dabbobin jin daɗi. Ma'ana Allah ya ba ku dabbobin jin daɗi da yawa. Shine Allah ya ba su raƙuma da shanu da tumakai da raguna. Shine wannan dabbobin jin daɗi ɗin nan. Allah ya ba su da yawa. Eh, ka gani? Ma'ana tunda Allah shi ya ba su da yawa, wannan baya zama wahala gare su. In mutum yana jin yunwa kawai sai ya buga rago kawai sai ya gasa ya cinye abinsa. Babu ruwansa. Eh, ba shi ga su nan Allah ya ba su da yawa. Ai ni'ima ce. Kamar kai ne kana jin yunwa kawai ka ce kai, da Allah yanko mana rago na a gasa shi. Kaga ai ni'ima ce ko? Yawwa. Amaddakum bi an'am. Ya ƙare ku, ya ba ku dabbobi da yawa. Wa banin, kuma ya ba ku ƴaƴa da yawa. Allah ya ba ku ƴaƴa da yawa. Wa jannati, kuma Allah ya ba ku aljannatai, ma'ana ya ba ku gonakai ga su nan da yawa. Abinci baya yankewa. Eh, baya yankewa. Duk nau'o'in abinci gashi nan Allah ya ba ku da yawa. Wa uyun, ga idanuwan ruwa nan a ko'ina. Eh, idanuwan ruwa a ko'ina duk Allah ya ba ku. Yace to ku tuna irin wannan ni'imar da Allah ya muku. Ku tuna wannan, ita kanta za ku tuna sai ku gode wa Allah. Ku ce wanda ya mana wannan ni'ima mu gode masa. Shine tunatar da su irin ni'imomin da Allah ya ba su. Ba kowa ne Allah yake masa ni'ima yake tuna ni'ima ba. Ɗabi'a ta ɗan adam bai cika ganin muhimmancin ni'ima ba sai ba ta nan. Mara lafiya ya fi mai lafiya sanin muhimmancin lafiya. An gane ko? Wanda ba shi da wadata ya fi mai wadata sanin muhimmancin wadata. Wanda yake zama, wanda yake cikin tashin hankali, ya fi wanda yake cikin aminci sanin muhimmancin aminci. Haka ɗan adam yake. To duk wa'innan Allah ya yi wa ɗan adam ni'ima, amma bai cika tunawa ba. Bai cika tunawa ba. Shi yasa daga cikin amfanin Alkur'ani, idan Allah yana tunatar da mutane ni'imar da ya musu, kai ma sai ka tuna ni'imar da Allah ya maka. Allah ya maka ni'ima. Allah ya baka ci, ya baka sha. Allah ya baka kwanciyar hankali. Allah ya baka lafiya. Zaka sheka, zaka sha ruwa ya tafi. Zaka yi fitsari ya fita. Zaka yi bayan gari ya fita. Wanda ya zo yin fitsari, fitsari ya ƙi fita, to shi ya san muhimmancin fitsari. Ya ce Allah ya kare ku, ku tuna wannan ni'imar da Allah ya muku. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Hakika ni ina jiye muku, ina tsoratan muku azabar wuni wanda yake mai girma idan ba ku bi Allah ba. In kuka butulce wa Allah cikin ni'imar da ya muku, ina tsoron wannan rana in ta zo ba za ku ji da daɗi ba. Qalu, sai suka ce, to bayan wannan wa'azin Annabi Hud ya ƙare. To yanzu za mu ji jawabin da suka yi masa. Amma a jawabin da suka yi masa, wato aya ɗaya muka karanta yau. Qalu, sai suka ce, sawa'un alaina. Mu fa a wajen mu duk ɗaya ne. Awa'azta, ka yi wa'azi ko ba ka yi wa'azi ba, duk ɗaya ne kawai. Ka je ma kai ta yi kana wahalar da kanka. Wato wayannan ba su da mutunci ko? Ka san wannan shine ma'ana gwale mutum ko? Sai ya yi da shi ka gama? Ai da kai ɗin, da kada kai duk ɗaya ne, ba bambanci. Muna nan a yadda muke. Qalu sawa'un alaina, mu fa duk ɗaya ne a wajen mu. Awa'azta, ka yi wa'azin, am lam takun minal wa'izina, ko baka cikin masu wa'azi ba, da yinka da rashin yinka, mu duk ɗaya ne a wajen mu, ba bambanci. Wannan shine abin da fara faɗa masa. Kaji duk wannan wa'azin da ya musu. Allah